Shi kawai kansa nan suka raba mu ɗigar shi ƙwaƙwalwar shi ta ringa zubowa. Haka ake rayuwa ne ya mutu. Yi ɗana shine cina, shine shana, shine sutura ta. Period idan shi yake gyara na a zuwa kashe min yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da ake ci gaba da samun faɗan daba a wasu unguwannin birnin Kano, mazauna yankin 'Yan Kifi da kewaye da ke Kurna sun shirya wani taron masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyar shawo kan saɓani da suke fuskanta da maƙwabtansu da ke ɓangaren kan mayanka da Tudun Fulani. Al'ummar sun gudanar da taron ne domin kawo ƙarshen faɗan dabar da ya zama barazana ga rayuwarsu. Wakilinmu Kamalu Umar Kurna da ya halarci taron ya haɗa mana wannan rahoto.
Da yake jawabi a wajen taron, shugaban kwamitin haɗin kan al'ummar yankin mai kula da Tudun Fulani, 'Yan Kifi, titin 'Yan Sumogar da 'Yan Yashi, Alhaji Bashir Lawan Moriki, ya zargi wasu daga cikin iyayen yaran yankin da rufa wa 'ya'yansu asiri ta hanyar ɓoye su daga hukuma, duk kuwa da suna da masaniyar cewar yaran nasu barazana ne a cikin al'umma. Sai dai ya ce biyo bayan rikicin da ya faru a ƙarshen mako wanda ya sanadiyar mutuwar mutum huɗu, yanzu haka sun dukufa matuƙa wajen tattaunawa da dukkanin shugabannin ɓangarorin da lamarin ya shafa, haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin kawo dawwammamen zaman lafiya.
Kullum ba zai yi a dinga zuwa ana ɗaukar nan a ce sai nan da nan unguwar da nan unguwar ba zaman lafiya ba. Magana ta gaskiya, wannan abun baya mana daɗi. Kuma a matsayin na shugaba na yi ƙoƙari a yanzu a halin da muke ciki mu haɗu gaba ɗaya da ɓangarorin duka da jami'an tsaro, mu zauna don mu haɗu wannan matsalar mu ga an magance ta. Shaye-shaye da kayan shaye-shaye su yake ƙara sa suke wannan abubuwan. Duk wannan matsalar fa ta iyaye shi. Ɗanka ka san yanda yake, wallahi ko ɗan da na haifa ne yake a layin da ba daidai ba, bana tare da shi. Wannan abun ba ma goyon bayan wannan abun, kuma ba mai da kowa ya je ya ɗau doka a hannunsa. In abu ya faru ga hukuma nan a je a sanar mata.
Hajiya Habi Hamidan ita ce mahaifiyar marigayi matashi Usman, wanda ɓata garin suka yi wa kisan gilla ta hanyar tsallakawa gidansu cikin dare sanye da hijabai gami da niƙabansu, inda suka sassara matashin har ta kai ga kwakwalwarsa ta dinga malala a ƙasa akan idon mahaifiyar tasa.
Suka hauro ta katanga, suka shigo, ɗaya buɗe gida, sai suka shigo su huɗu. Ɗaya ya shigo da hijab da niƙaf, ya burma Usman wuƙa a ciki, ya yanka mai kai biyu, sai ya sa mai a fuska. Shi kenan, sai na leƙo ta windo na zuro hannu, nake cewa kar ku kashe min ɗa, kar ku kashe min ɗa. Sai cewa shi turo shi aka yi, ya aiwatar da abin da aka turo shi. Na ce kar ka kashe min ɗa. Na ce to in ka kashe min shi Allah ya isa, na baka da Allah. Ko ba haka ba ne? Ni na kai shi ƙara wurin Allah, amma a fidda min haƙƙina na ɗana. Ko ba haka ba ne? Sun ce an ce sun ce an masa ƙarya. To ƙarya suke, mu unguwan babu 'yan daba. Su suke taɓa mu, suke shigo mana. Ni kuma ɗana ko yawo baya yi, barantana a ce ɗan daba ne ko ɓarawo. Haka ne? To ni dai wannan a fidda min haƙƙina ba zan yafe ba har ga Allah. Sunana Habi Hamidan Kurna Babban Layi.
A lokacin da suka shigo cikin wannan gidan, shi yaron yana ina?
Eh. Shi yaron yana kwance a nan, kaga wurin kwanciya shi, kalli jini. Kalli kayan mu duk gasu nan an yi bola da su duka, suturin mu a nan gurin. Sun kama sun sa mana jini, sun ɓata mana, sun ɗauki jini da hannu haka, an yi haka da shi a bango. Kuma sun siɗe wuƙar sun tafiya su da shi. Ni ma jinin ɗana ma da suka lashe ba zan yafe musu ba. Lashe wuƙa, wai wuƙa, jinin ɗana wai suka siɗa a bakin su, wallahi ban yafe musu ba duniya da lahira.
Bayan sun kashe shi da wuƙa kuma suka ɗauki wuƙar suka lashe jinin?
Eh, suka lashi jinin hannun su, suka taɓa shi haka, suka samu a bangon daidai kan shi nan ne gurin kwanciyar shi nan, 'yan uwan shi. 'Yan uwan suka ɗaga shi, su ɗaga shi. Ɓarayi ga su nan za su shigo su kashe ka Usman. Sai kasa tashi, bacci yake, daga baccin shi kenan bai tashi ba. Sun kashe min ɗa har lahira. Ni kuma wallahi ba zan yafe ba, a bi min haƙƙina. Saboda Allah na mahaifar shi. Gashi ban da lafiya, fara layin nake yi. Kaga yanzu halin da nake ciki, gaskiya ba zan yafe ba, a bi min haƙƙina.
A cikin bayanan ki kin yi magana cewar kamar sun sare shi akai, sun cire masa kai ne ko kuma ba su cire kan ba?
Shi kawai kansa nan suka raba mu ɗigar shi ƙwaƙwalwar shi ta ringa zubowa. Haka ake rayuwa ne ya mutu. Yi ɗana shine cina, shine shana, shine sutura ta. Period idan shi yake gyara na a zuwa kashe min yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi Ma wani matashi da yake gudanar da sana'ar gadi a yankin na Kurna 'Yan Kifi mai suna Sabi'u, wanda matasan suka soka wa wuka har sau huɗu a cikinsa tare da sassara masa adda har waje uku a tsakiyar kanshi, ya ce a lokacin da ɓata garin suka cin masa, wata fitila suka fara haske idon shi da ita, wadda nan take daina gani, kafin daga bisani suka sare shi a ka. Daga nan ne kuma ya rasa abin da ke faruwa, sai farkawa ya yi ya gan shi kwanci a gadon asibiti.
Shigo da suka yi da sara sara ta kaina ta ko'ina haka. Kare da zan yi ta kaina ma nan gurin haka. Dan yatsa wannan ya fita ma. Na biyun ma da zan kare a nan gurin, wannan kuma shi ya karye, wannan kuma sai ya karye, wannan dan yatsan sai ya karye. Eh to gaskiya sai dai nan ciki na da aka ciccika wuka nan gurin, da gashi nan gurin nan da nan da nan da nan da nan an ciccika wuka, sai kuma nan wuya na ma nan, sai kaina wallahi da dinki ne kan. Wallahi ban gane komai ba, saboda ina ji sun kai su huɗu su zuwa biyar suka haska da fitilas. To kuma da suka haska ni ba su kashe fitilar ba, saboda sun sa tsakiyar kaina ne, kuma na rasa ina nake ne.
Da yawa dai daga cikin mahalarta taron sun yi zargin cewa rashin haɗin kai daga mazauna yankin da kuma ɗabi'ar nan ta idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa na daga cikin ummal abayasin taɓarɓarewar lamura. Sai dai a nasa jawabin, mai unguwar yankin na 'Yan Kifi, Malam Isa, wanda ya samu wakilcin ɗansa kuma mai unguwar Bare Bari Ado Isa, ya ce a matsayinsu na iyayen ƙasa suna yin amfani da taron ne wajen shigo da duk wani mai ruwa da tsaki da nufin kawo ƙarshen matsalar ta faɗan daba.
Abin da muke so mu cimma gaskiya, muna so mu ga cewar an kawo ƙarshen wannan matsala da take faruwa. Domin har ga Allah mu ba ma jin daɗin wannan harkar da ake faruwa. Mu ba wai misali a ce an kai ga rasa rai ba, wanda yake a ce an yi wa wani rauni ma, mu ba ma jin daɗi da wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka yanzu wannan taron da ake, muna kokawar mu ga cewa duk wani mai ruwa da tsaki da wanda yake zai kawo a gudunmawa a kan cewar a ga cewar an kashe wannan harkar. Su muke lalubawa, za mu ci gaba da wannan, kuma in Allah da wannan abun muna fatan in Allah da zai zo ƙarshe, kamar yadda malamanmu suke ba da gudunmawa, suke yin addu'o'i da sauka Alƙur'ani, da kuma su matasa da su wasu dattawan da suke ba da gudunmawa akan wannan abun, za mu ci gaba in Allah da za mu kawo ƙarshen wannan abun.
A matsayin ku na iyayen ƙasa, akwai zargin da ake da cewar wasu daga cikin iyayen yara a wannan yanki kamar ba sa ba da gudunmawar da ta dace ko goyon baya wajen fito da 'ya'yansu masu aikata laifi domin ganin cewar an kawo ƙarshen lamarin nan. Shin kuna fuskantar wannan a matakin shugabanci?
To, shi ka san shi abu irin wannan idan ya faru, kowa da irin maganar da zai faɗi. Kowa da irin maganar da zai faɗi, saboda ai idan ka ɗauko misali maganar cewar iyayen yara da ake wannan, akwai inda yake wasu suna iya yin su akan cewar yaran nasu, wanda yake kuma rayuwa ce ta yanzu an ce an ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Wanda yake za ga cewar za ka dinga jin maganganu kala-kala wanda yake wannan, amma mu mun san cewar akwai iyayen da suke iya ƙoƙarinsu. Mun san cewar ita an ce in dambu yayi yawa baya jin mai. Akwai inda yake ba za ka rasa waɗanda za a ce za a samu rauni, ana samun rauni daga wajensu ba.
Malam Ishaq Muhammad Ɗanlamire shi ne malamin da ya yi wa mamatan wanka bayan rasuwarsu. Ya ce ya zama wajibi mahukunta su ribanya ƙoƙari wajen kawo ƙarshen faɗan daba a Kano, la'akari da yadda waɗanda ma ba 'yan dabar ba suka fara shiga lamarin domin ɗaukar fansar makusantansu da aka kashe ko kuma aka jikkata.
Wani kisa aka zo aka yi musu na rashin mutunci, tunda kowanne daga cikinsu shiga gidansa aka yi, aka zara sakata, aka zo aka kaddamar masa. Bayan abin da ya faru, 'yan sanda sai suka zo suka dinga kama waɗanda babu ruwana. An kashe mana 'yan unguwa da ƙanne, kuma an zo ana kama waɗansu daga cikin ƙannenmu da ma 'ya'yan unguwa. So saboda haka, dan Allah muna kira ga gwamnati ta shigo wannan abin ta taka masa birki, saboda me? Akwai waɗanda suke ke da fushi na abin da yake faruwa, gudun kada a je a ɗauki mataki ko doka a hannu.
Amma shi a je a ɗauko babanmu mai unguwa Isa.
Idan dai za a iya tunawa, a ranar Litinin da ta gabata ne kwamishinan tsaron Kano Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya ya kai ziyara unguwar ta Kurna bayan faruwar faɗan dabar, inda a can ne aka jiyo shi yana umartar matasa da su ɗauki matakin kare kansu da iyayensu a duk lokacin da ɓata garin suka far musu.